Yanzu-yanzu wasu rahotanni da muke samu suna bayyana cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar za ta gina sabon babban birnin ƙasar da kuma sabuwar fadar shugaban ƙasar. Idan ba ku manta ba, tun a shekarar 2016 ne ake magana akan samar da wani sabon birni mai suna Eldorado da ke tsakiyar jamhuriyar Nijar. Manufar gina wannan sabon birni shi ne rago yawan al'umma daga kudancin ƙasar zuwa arewacin ƙasar. Kasancewar arewacin ƙasar yana da faɗin ƙasa mai albarka mai wadataccen albarkatun ƙarƙashin ƙasa, amma babu masana'antu da yawan jama'a. Birnin dai zai kasance zai kawo cigaban tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma yaƙi da baƙin haure, kana zai yi tasiri wajen murƙushe tashe-tashen hankula kasancewar manyan mutane da shugabanni suna cikinsa. Masu sharhi sun bayyana cewa birnin zai kasance birni na zamani na farko kuma a yammacin Afirka da zai yi amfani da makamashi da ake iya sabuntawa da kuma amfani da hasken rana da gas da kwal har ma da ruwan ƙarƙashin ƙasa, wanda zai iya kasancewa sama da kashi 50 cikin 100. Har ila yau za a gina barikokin sojoji da sansanonin soja. Masana dai sun ƙara da cewa wannan sabon birni na tsakiyar hamada a Nijar zai zama kusan iri ɗaya ko kuma a ce sak da birnin Abuja da gwamnatin Najeriya da haɗin gwiwar ƙasar China suka gina, wanda a da ya kasance a Lagos da ke kudancin Najeriya, amma aka dawo da shi Abuja da ke arewacin Najeriya. Masu sharhi dai sun ƙara da cewa Yamai zai kasance birni mafi girma a ƙasar da kuma cibiyar kasuwanci. To a wani labarin kuma za ku cewa bayan kwashe kusan shekaru 2 ana takun saƙa tsakanin Najeriya da Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, Najeriya ta ƙaddamar da yunƙurin diflomasiyya domin inganta dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Wakilin sashen Hausa na RFI yana ɗauke da cikakken rahoto akan haka.
Alhaji Bashir, wato wannan ziyara wadda ya zan ministan harkokin waje na Najeriya Ambassador Tuga wadda ya kai a Yamai ya bani mamaki ƙwarai da gaske, amma wani wuri bai bani mamaki.
Saboda me kace haka?
Abin da ya sa shi ya sani na sani yana cikin waɗanda ya zan tun lokacin da wannan juyin mulki wanda ya faru a ƙasar Nijar. Da ni da shi muna cikin waɗanda ya zan mun kai ta Allah wadai da kawo da gwamnati ta demokaradiyya a kawo gwamnatin soja. Wanda ya zan shi ne aka tunani wanda ya zan minista na harkokin waje na ƙasa irin Najeriya ya zan ya mutu ɗa. Abin da aka nufi ya mutu ɗa shine har gobe ya yi dependent ɗin mulkin demokaradiyya. Ba a ce ba a dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar ba, amma abin da muka tunani cikin tafiyan nan da ya yi, ya tambayi ni yaushe zai mai da mulki ga wara hula, ko kuma ka ɗibi shekara 5 bayan ka yi shekara 2, shekara 5 sun yawa. Don haka dangantaka tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar, duk wanda a shugaban ƙasar Najeriya ko shugaban ƙasar Nijar bai hanawa. Amma wannan zuwa wanda ya yi abin ya bani mamaki, kuma ina ganin cewa su jagoran da su ainihin shugabannin diplomasiya na ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ba su ba shugaban ƙasa shawara wadda ya zan daidai ba game da ƙasa irin Nijar da Burkina Faso da Mali.
Me yasa kake ganin haka?
Ko banza bancin mu, shugaban ƙasar Najeriya shine a ainihin ciyaman na ECOWAS. Lokaci ne Nijar suna gaba-gaba na wannan ƙungiya wadda ya zan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana jagoranta sun haƙaure mata. Duk yadda al'amari ya yi, an tura mutane na ɗaya ba ɗaya ba biyu ba saboda a jawo hankalinsu su dawo sun kaƙiya. Sannan in ma wannan abun ana son a ci gaba na a mai da wani zumunta tsakanin masu ko wasu yarjejeniya, su jami'an ƙasar Nijar addaidai su zo nan Najeriya. Irin wannan delegation ɗin da ya zan shi ambassador Tugai su addaidai su zo, don su sun kai laihi ga Najeriya, su sun kai laihi Ga dukkan ƙasashen Afirka maso yamma. Amma ba a ce babbar ƙasa ba irin Najeriya ta tashi, ba mu ne ke jaye da ragwamar ECOWAS, a ce mun tashi mun iske ne, to me za mu ce musu? To don haka ni ina ganin ba ƙaramin kure an kai ba, kuma ya kamata ya zan ba ma ya tambayi shi shugaban ƙasar Nijar ba ko yau shi za su mai sa. Wato ita Nijar har gobe ina son faɗa ma abin da ba ka sani ba. Duk wani juyin mulki wanda an kai tun lokacin sai na kunce har bisa ga yanzu, 'yan uwa ne guda, 'yan kabila guda ne, 'yan sashen ƙasar Nijar ɗaya ne, su ne annan. Matsawar ba a yi juyin mulki ba, su baya za a yi su ga cewa suna riƙe da ragwamin mulkin Nijar. In ba za a yi su yadda a yi mulkin demokrasiya, saboda abin da suke gani kahin su samu yardar sauran jama'a ƙasar Nijar su goyi baya gare su abu ne wani mai wuya. Don haka ba daidai na ba suna kihar da gwamnatin demokradiyya saboda ɗaya suna ganin shawat a ce su ne a gaba-gaba na ta da mulkin ƙasar Nijar. Don haka sun yi kure, sun yi kure, kuma har gobe ni ina nan akan bakata na a mai da gwamnatin kwara kula a Nijar ba tare da tsaiko ba. Kuma ya kamata ya zan shi shugaban ƙasar Najeriya har in shi ya aiki tuga a tambayi su yoshi za a saki wannan bawan Allah shi shugaban ƙasar Chadi. Shugaba ne wanda ya zan jama'a ƙasar Nijar gaba ɗaya sun ga zaɓe shi.
Bazoum.
Bazoum. Bai shekara 2 ba yana mulkin ƙasar nan. Ya kamata ya zan shugaban ƙasar Najeriya ko shi ministan harkokin wajen Najeriya ya tambayi jami'an ƙasar Nijar in ta kai fagen mashi shugaba yoshi za ku saki tsohon shugaba, don babu dalilin da yasa za ku shekara 2 na ku riƙe wannan mutumin. Ya kamata ya zan mun ji Najeriya ta yi magana da ƙarfan murya na aske wannan shugaban ƙasar.
To ambasada, baka ganin kamar ita Najeriya ta ɗauki girma ne wajen tura tawaga domin buɗe ƙofar tattaunawa a tsakanin ƙasashen biyu?
Ai, Najeriya da sanin shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Senegal Bashir ya iske shugaban ƙasar Nijar, ya iske shugaban ƙasar Mali da Burkina Faso. Haka kuma da sanin shugaban ƙasar Najeriya da baya bayan ga shugaban ƙasar Ghana ya je Nijar da Burkina Faso da Mali duk ya iske shugabannin ƙasashensu da jami'ai, sannan ya zo kuma ya ga shugaban ƙasar Najeriya. To don haka ya kamata ya zambancin irin mu nan kanmu da mun ka aika irin su mai girma tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar. Har yanzu su waɗannan shugabannin ƙasashe ni dai ban sani ba, kai in ka sani in sun taɓa aiko wani shugaban ƙasashensu wanda ya zo su iske shugaban ƙasar Najeriya na ɗaya a kan matsayin Najeriya tana babban ƙasa cikin Afirka maso yamma. Na biyu a kan shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu yana shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka maso yamma. Don haka ba su yi ba. Ban ga dalilin da yasa za a aika ainihin ministan harkokin wajen Najeriya ba, wai a ce wai shugaban ƙasar Najeriya ya aika. Amma ni ba ni mamaki.
Saboda me?
Saboda abu ne wanda ya zan koyo shi za ka yi ta ganin harkokin tafiyar da harkokin wajenmu suna ja da ba. Saboda yanzu ka diba Malam Bashir, ga tarihin Najeriya ba a taɓa shekara 2 ba a ce ƙasashen duniya kusan 70 zuwa 80 babu jekadun Najeriya a can. Wanda ya zan ba ƙaramin kure ne ba ga ainihin su jami'an diplomasi na Najeriya. A ce har yanzu yau shekara 2 babu ambassadors. Don in akwai ambassadors, ambassador ya isa da ida saƙon shugaban ƙasar Najeriya a Nijar. Shi ne aka faɗa masu illar rashin kai jekadu. Kadiba ha gani yau an kai wannan gwamnati yau kusan shekara 2 amma babu jekada ko ina kowace ƙasa ta duniya. Sannan zuwa nawa shugaban ƙasa ya yi, akwai bilateral agreement da yawa waɗanda an samu hannu. Amma ba ana sa musu hannu ba tare da su ambassadors ɗin Najeriya a waɗannan ƙasashe ba. Wanda ya san ƙaramin kure ne kuma ƙaramin ci baya ne game da ainihin tafiyar da harkokin wajen ƙasar Najeriya. Don in akwai yanzu ambassador a Nijar, ba wai sai minista ya tafi ba, ko ambassador ɗin Nijar Najeriya ya isa ya miƙa saƙon shugaban ƙasar Najeriya inda ba su.
Wasu masana diplomasiya na bayyana cewar kafin ECOWAS akwai Najeriya da Nijar.
Saboda ECOWAS ya dace a raba gari tsakanin waɗannan ƙasashe biyu ko kuma jama'arsu.
Ai Najeriya Niger Joint Commission. Abin da ka faɗi gaskiya ne. Muna da ambasada biyu a Niger, muna da na Joint Commission. Wanda ya zan Joint Commission nan kaga hulɗa ciniki da tattalin arziki tsakaninmu ne muka yi ne. Amma mi kaga ya rage tsakaninmu da su? Ba abin da ya rage. Kuma har yanzu wannan Joint Commission ɗin babu ambasada can. In akwai ambasada ba sai shi Tuga ya tafi ba. Ambasada ɗinmu wanda a in charge of Joint Commission ya isa ya komi da komi. Ina ƙara faɗa ma wa illar rashin ambassadors game da ƙasa. Don akwai wasu abubuwa waɗanda ya zan ba sai shugaban ƙasa ta ba, ba sai foreign minister ya ta ba.
Kana ganin hukumomin Najeriya kamar sun yi kuskure kenan wajen ƙin naɗa jakadu zuwa ƙasashen duniya tun bayan hawa karagar wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Don wallahi an yi kure, Najeriya ba ƙaramar ƙasa ce ba. Don haka ina kira ga gwamnatin Najeriya ta gaggauta ƙwarai da gaske duk inda ya zan addade a tura ambassadors, a yi ƙoƙari a tura su. Yau cikin abubuwan da za a diba a ga kimanin mu na kila nan gaba idan za a ƙara kujerar naki, in an ka ba Afirka guda ya zan Najeriya an ka ba. Amma in muna yi ma ainihin foreign policy na rikon sakai na kashi, to ban taɓa tunani a tashi biɗa na jagorancin ba wai ƙasashen Afirka maso yamma, ƙasashen Afirka gaba ɗaya a ce a ba Najeriya. Kuma su waɗannan waɗanda a kusa ga shi shugaban ƙasa kure ne gare saboda shugaban ƙasa abubuwa su yi mai yawa. Sannan banci abubuwa su yi mai yawa. Wannan diplomasi abu ne wanda ya zan karatu ne akai. Akwai hurumi na su waɗannan waɗanda sun ka san shi su ba shugaban ƙasar shawara cewa to ba daidai na ba a yi wata 6 babu waɗannan jami'ai ga kowane ainihin ofishin jekadanci namu na ƙasashe na duniya. Don in akwai su, duk waɗannan abubuwa jekana ina iyayensu.
Malam Bashir, wato ai ka san daman Hausa suna cewa duk abin da ya taba hanci don idanu ruwa suke. Da Nijar da Nijeriya ai abu ɗaya ne. Wato daman kaman misali Turawa na wanda suka mana mulkin mallaka su suka raba ƙasashenmu, kuma suke ci gaba da raba mu da raba al'adunmu da raba zamantakeyenmu. Amma ai mu duka abu ɗaya ne, kuma in muka gane duka abu ɗaya ya kamata mu yi ma yaƙi. Yau abin da ya addabi ƙasashenmu ai babu kamar wannan al'amari na me ake ce mishi ta'addanci. Wato mai da hulɗa tsakanin Nijar da Nijeriya ya zama tilas ne. Daman ai ba al'umman Najeriya da al'umman Nijar ke da matsala ba, a'a, wani lokaci ne aka kawo waɗanda shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya su ne ba su shiryu ba saboda wasu dalilai waɗanda ka sani na sani.
To kamar wane tasiri wannan mataki zai muku, musamman ku 'yan kasuwa?
Ai wato Malam Bashir, waɗannan ƙasashe ba ƙawaye ba ne, 'yan uwan juna ne. Sun yi ƙarfin a ce musu ƙawaye, 'yan uwan juna ne. Wato in hulɗa ta koma ta fi sabilillahi, ta taimakanni in taimake ka, ta kowa ya kula ya ji da wani nauyi ne don ya rataya a kan shi na 'yan ƙasan shi kuma ya magance shi. To ina ganin in Allah yarda za mu mai da hulɗar mu ta kasuwanci kamar yadda take a da ko kuma ma fiye, saboda ka san ai yanzu hanyoyi na sadarwa sun ƙara yalwantar da waɗannan hanyoyi na hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, balantana ma tsakanin wata ƙasa da 'yar uwarta.
A taƙaice kuna farin ciki da wannan ci gaba da aka samu kenan.
Wato Malam Bashir, abin yana da tasiri sosai. Wato kasan Allah ji kare Baba Tanja ke cewa wato birin yayi zuwa yayi gumi, amma gashi da ya yawa a jikin shi saboda shi ne ba a ganin gumin da biri yayi. Amma ai in ka dibi 'yan kasuwa da al'umma ma ta wadda take kudancin Nijar da al'umma da 'yan kasuwa wanda suke arewacin Najeriya, ai an shiga cikin wani yanayi wanda yake na matsuwa. Kuma ka dibi naira mana ka gani, ai rashin kasuwanci da mu ya sa yana daga cikin dalilan da ya sa naira ta ƙara ta gayyara. Ina ganin a yau ma jika ɗaya tana naira 2,000 da kusan 800.
To kamar wace shawara za ka baiwa shugabannin waɗannan ƙasashe biyu domin ganin an samu ɗorewar wannan dangantaka?
Wato Malam Bashir, shawarar da zan ba da shine na cewa kowane shugaba ya tsaya ya yi ma 'yan ƙasar shi tukunna adalci, sa'an nan ya yi ma ƙasa a mikiyar dangantakar shi ya mata adalci. Shine da cewa kowa ya tsaya ya magance matsalolin 'yan ƙasar shi, in ma su zamanto 'yan kasuwa ne, in ma su zamanto dai kurum 'yan ƙasa ne haka, don kowace ƙasa tana da tata matsala. To kowane shugaba ya kamata ya fuskanci ya ga yaya zai yi ya magantar da waɗannan matsaloli na ƙasashen da ke addaban mu, wanda ba tare da ya cuta ma makwabciyar ƙasar shi ba. In aka yi abin saboda Allah, ina ganin insha Allahu za a gudu tare kuma za a tsira tare. Kuma ai ka san da cewa akwai wani bututun mai da ake na ɗauka iskar gas da ake so a ɗauka daga Najeriya ya bi ta Niger ya je Algeria a saida ma Turawa, wanda mu duka za mu amfana a ciki. To ka gani, in mun tsaya an yi hulɗa ta gaskiya, za a yi wannan aikin, kuma insha Allahu ƙasashen mu za su amfana, talakawan ƙasashen mu za su amfana, don ko zai ƙara bunƙasa mana da harkar arzikinmu da har zaka raya ƙasashenmu guda biyu.